اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفضل بيدك. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yau insha Allahu za mu magana ne akan aure, amma da ɗan wani sabon salo kaɗan haka. Wato ina so mu kalli aure ta hanyar rassansa guda biyu da yake da shi. Idan muka ce aure, yawanci ana nufin wato zaman tare tsakanin mace da namiji wanda aka kulla shi a ƙarƙashin shari'a. To amma zamantakewa da yau da gobe ta sa ya zama yana da wato baki kamar almakashi. Akwai ɗaya bakin shari'a ce, ɗaya bakin kuma al'ada ce. Saboda ka aure yanzu cuɗanye ike da shari'a da al'ada, har ma yau mafi yawa al'adar tsarin jayi shari'ar, domin da yawa idan aka taru aka ɗaura aure kamar yadda shari'a ta ce, yayin da baka yi abin da al'ada ta ce ba, mutane ne manya masu hankali baligai musulmi, sai su ce ba shi auren da zai yi ba kenan. Sai da suna ganin wannan al'adun sun fi shari'ar ma ƙarfi. Idan ka cika shari'an shari'a baka cika na al'ada ba, sai su ce to aure ba zai yiwu ba ma. To saboda haka nake ganin ya kamata mu ɗan ɗauko a ɗan yi dalla-dalla haka, a fitar da abubuwan da shari'a ɗin ta zo da su da kuma abubuwan da al'ada ta zo da su. Idan an duba wannan ɗin shine za mu ga al'adun da za a iya tafiya da su da shari'a ba tare da sun yi karo da ita ba ko ba sa kawo cikas, da kuma waɗanda suke kawo cikas suke karo da shari'a. Wannan ya kamata a ce wanda yake son gamuwa da Allah ranar gobe alkiyama lami lafiya, to sai ƙoƙarin barin su riƙe shari'a. Domin Allah da kansa ya ce, amma man khafa maqama rabbihi wa nahaa an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanda ko ya kasa hana kansa wannan son zuciya, to fa aljanna ba za ta zama ko masa ba. To wannan ita ce manufar mu ta yin wannan lacca a yau. Don haka na farko abin da ya kamata musulmi ya fara lura da shi a harkar aure shine neman auren, khitba. Domin shari'a ce aure, yayin da aka samu gurguncewa daga harkar neman aure, to wataƙila auren har a gama har mutuwa ba zai daidaitu ba. Wataƙila duk sakamakon da za a samu da zuri'a su ma su zama karkatattun ne. Wannan kuma zai iya gurɓata al'ummar gabaki ɗaya, ta wargaje, ta lalace, ta kasa amfanin kanta. Don haka na farko hiɗiba, neman aure. To shi neman aure, farko abin da shari'a take so idan za ka nemi aure, ya zamana neman auren nan naka ne kai kaɗai kake yin sa, ba a yarda da mutum biyu su dinga neman auren mace ɗaya ba. Saboda neman auren mace ɗaya ga mutum biyu zai iya haifar da rashin jituwa. Al'ummar da Annabi alaihi salam ya ce gangar jiki ce guda ɗaya, to idan aka samu haka, aka samu rashin jituwa, to wannan manufar ba za ta samu ba. Kuma Annabi alaihi salam ya ce da mu ba wanda zai shiga aljanna sai da imani. Sai ce ba kuma za a yi imanin da zai amfani a shiga aljanna ba sai an so juna. Matuƙar ba son juna to ba imani, matuƙar ba imani ba shiga aljanna. Na haka shari'a sai ta hana mutum biyu su gwama neman auren mace ɗaya a lokaci ɗaya, domin hamayya za ta shiga, hassada za ta shiga, ƙiyayya za ta shiga, ba a san iya inda za ta tsaya ba. To amma malamai sun yi ƙarin bayani akan wannan hadisi na Annabi alaihi salam da yake kar wani nemi aure akan neman auren wani. Suka ce ba daga zangar kaga yar wani ka ce wance wannan yar gidan wace ce, aka ce wani ai kuwa ina buƙatar ta zan aure ta domin ta cika sharaɗan da nake so. Kai magana da ita kuka tattauna, aka ce ba za a ce wani kar ya shiga ba, domin aka yi haka wataƙila za a samu kuma yan yin kafar ungulu. In kana da ya sai wani ya zo ya shiga ya magana da ita sai ya ki fitowa. To wataƙila za ta shekara 30 a gidanka haka zai zata sai maka mugunta. To da ka sai malaman shari'a suka ce amma ba yana nufin ai haka ba.
Yana nufin idan wani ya zo yana nema, wani ma ya zo an tattauna, yayin da aka fuskanci ɗaya ya cika sharaɗan da ake so, aka ce da shi kai mun amince da neman aurenka, to ba wanda zai sake shiga, ya zama haramun kuma. To wannan shi ne ita ce ka'ida ta farko ta neman aure. Sannan ka'ida ta biyu, kada ita matar da za a nemi auren ta zama tana idda. Iddan nan ko ta zama sakinta aka yi, ko mijinta ne ya mutu, ko kuma istibra'i take yi da can karuwanci ta yi, ko kuma waɗansu ne suka fauce ta irin kamar da ake ta a yanzu 'yan ɗaukan amarya wanda masu shari'a suke kiransa gasmu, aka tafi da ita, to dai za ta yi istibra'i saboda wannan. To a lokacin da mace take yin idda ta saki ko take wato ta kaba ko take istibra'i, to haramun ne mutum izo i nemi aure akan wannan, akan wato a cikin wannan lokacin. Kuma haramun ne ma ya bar neman auren ya alkawari cewa in ta gama zai neme ta, shi ma wannan ba a so in zai kulla wannan yarjejeniya da waliyanta wanda za su iya aurar da ita. Amma in wanda ba za su iya aurar da ita ba ne kamar dangin uwa ya kulla yarjejeniya da su, to wannan yarjejeniyar makaruhi ce ba haramun ba ce, saboda su ba su suke ba da ya ba a shari'a. To wannan shine hukunci na biyu a shari'ance na neman aure. Sannan uba neman aure sharaɗinta na uku shine ana so a sami fahimtar juna. Don ba a so ba a dunkule sai an je za a zaman na shari'a wanda akan yi shi iyalai da ajali ko kuma iya inda aka samu saɓawar shari'a, to kar a zo a yi shi cikin azaba da rashin fahimta. Haka ake so a samu fahimta. Fahimtar nan ta fuska biyu, ya gane ta a surarta kuma ya gane ta wato a ɗabi'unta. Domin ya fahimci hanyar ɗabi'a zai iya gane mai saurin fahimta ce ko mai jinkirin fahimta ce ko mai kyan kai ce ko kuma mai wato irin bahari ɗin nan ce wadda take mai wuyan sha'ani, to duk ya gane ta a nan ya san da wace irin mace zai zauna. Sannan kuma jikinta kaka ce zai ga fuskarta domin ya gane kyanta, kuma zai ga tafukanta domin ya gane lafiyarta. In ya ga tafukanta watakila in akwai kuturta ko akwai mageduwa ko wani abu na illa haka zai iya fahimta ta nan. To wannan ana so mai neman aure ya fara kulla wannan, ya fahimci ɗabi'unta, sannan ya fahimci tsarin kyanta da lafiyar jikinta. Sannan idan yana so ya wuce haka, shari'a ba ta hana shi ba, yakan iya wuce haka wajen fahimta, amma saɓanin yadda fa zahiriya suke faɗa. Domin yanzu zahiriya sun yi yawa. Da Annabi alaihi salam yakan ce da sahabi, je ka ka duba wannan matar da zaka aura, wataƙila ka samu abin da zai ƙara jawo hankalinka a samu ƙauna. To sai suka ƙayyade wa ƴan suna suke cewa ana son a auri matar wai sai a je ma duk jikinta gabaki ɗaya mutum ya ganta cikinta da bayanta. To ba haka ba ne. Akan so dai ka ga tafukanta da hannayenta, kana so ka wuce nan to samu wani guri da ake aikenta ko take wata mu'amala a sake, to sai ka je ka ɓuya gefe ɗaya, ka je ta saki jikinta ta harkokin da take ba tare da ta san kana ganin ta ba. To a nan duk yanda take za ka iya ganin ta. Don haka akwai wani sahabi da ya ce shi a lokacin matar da ya aura da yake son ya aure ta, sai ya fahimci takan je ta ɗebo wa iyayenta ruwa, to sai ya samu wata bishiya a gefen gurin sai ya je ya hau ya ɓuya. In ta taho ga baki ɗaya zai gane ta, in ta wuce kuma zai gane ta. In duk ta ɗebo ruwa a lokacin da take cikin nutsuwa ya gane kamanninta, lokacin ta sha wuya ta yi jiga jiga ma ya gane ta. Saboda haka aka yi auren. Kuma akan iya jarraba ta wajen je ki kawo min ruwa mana. Idan ta je ta ci ko maka ruwa har bakin kwano yana zuba, to ka san matsayinta. In ta zo gidanka sai kai a hankali, abin da ka kawo na wata ɗaya wataƙila a kwana 10 za ta lalata shi. In kuwa ka ce ta kawo ruwa ta je ta kashi a tsakiyar kwano, to ka san wataƙila sai kana bin diddigin harkokin abincin 'ya'yanka, in ba sa'a ba ma ba za ta dinga wadata su ba. To abin da ake yi kenan a irin wannan. Kuma waɗansu malaman sun ce idan za ka yarda za a yi tafiya da ita ko ‘yan uwanta ko da ubanta ko da wani wanta za su je wani gari haka, kai ma kirkiri tafiyar ka bi su ku tafi tare.
A hanya tafiya ta kan fito da halayen da dacen mutum ba a san shi da su ba, domin ita togaɗe togaɗe ne da ita. A garin wannan ɗin sai ka gano waɗansu ɗabi'u nata da halaye nata wanda wataƙila zaman ɗaɗiɗi ko na ɗan ƙanƙanin lokaci ba zai sa ka fahimta ba. To wannan shari'a tana so a ƙulla wannan yarjejeniya da fahimtar juna kafin a zo maganar aure. To sai wani sharaɗin na huɗu na ita kiɗiba neman aure shine kada ya kaɗaita da ita su zama su biyu a lokacin neman aure. Dole in za su zo su zauna su tattauna iganta ɗin sai da izinin mahaifanta, sannan kuma a haɗo ta da wani wakili wanda zai zama akwai wasuɗa na uku ba su biyu ba. Wannan abin da shari'a ta shimfiɗa kenan. In ku aka saba wannan, a ƙarshe annafsul ammara, zuciya muguwa, sai ta iza mutum, ta iza shi, ta iza ta, kamar yadda Iblis yake faɗa lokacin da yake da Annabi Musa alaihi salam in ya je gana da Ubangiji ya isar da saƙonsa gurin Allah. Annabi Musa alaihi salam ya manta, da ya dawo suka haɗu ya tambaye shi, ce ai na manta. Ce to ka tuna in ka sake komawa. Da koma ko isar da saƙon Iblis gurin Allah, da ya dace na isar, sai ce ni ma zan gaya maka wani abu. Sai ce da shi kar ka yarda ka kaɗaita da mace, domin inda mace da namiji suka kaɗaita ni zan zo in shiga tsakani in ta ƙere shi ina gyare shi, sai na adanta shi a zuciyarta ta ji a duniya ba wanda ya kwanta mata a rai irin wannan. Shi ma kuma zan zo in dinga adanta ta, in ƙere ta, in sa mata ƙawa, sai ya wayi gari ba matar da yake sha'awa a duniya banda ita. Yace sai na ga fasadi ya kusan nan hankali na yake kwantawa. Yace to ka kiyaye wannan. To saboda haka shari'a ba ta yarda da wannan ba. In an yi hakan ƙarshe wani abu zai iya biyowa baya. Kuma Ubangiji kan ba mu kiso shine ba da wasa ba. Ya gaya mana annabi daga cikin annaba masu daraja wanda yake karimun Ibnu karimin Ibnu karimin Ibnu karimin, mai daraja dan mai daraja dan mai daraja dan mai daraja, shine Annabi Yusuf alaihi salam, dan Yaqub alaihi salam, dan Ishaq alaihi salam, dan Ibrahim alaihi salam. Amma yayin da suka kaɗaita shi da mace, mai Qur'ani ya ce walaqad hammar bihi wa hamma biha, hammar bihi wa hamma biha. Ashe kaga ashe hatsari ne ba kankani ba, ya fi na wuta da gas. Ta himmantu, shi ma ya himmantu, laula an ra'a burhana rabbi. To wanda ba shi da irin wannan kariyar shi sai ya afka. Saboda ka Ubangiji ya ga mana ka dan a kare. Saboda ka wannan ba a yadda a shar'ance a bar wato mai neman aure ya kaɗaita daga shi sai mace. Idan an yi haka ce zama an saba shari'a, an shigar da wani abu daban. Sannan kuma sharaɗi na biyar na neman aure a shari'a, ana so ya zama neman aure gajere ne, ba a so neman aure ya zama dogo, saboda yau da gobe in ba a yi sa'a ba a garin wannan ɗin sai wani abu biyo baya, shi kenan sai abu ya farrake. Kuma da yawa za ka nemi aure a ja a dinga jan lokaci, a dinga jan lokaci, in aka yi rashin sa'a wataƙila wani wanda shi ne yake da faɗa a ji kuma ya tsaya a kan abin sai ya faɗi ya mutu. Yana mutuwa sai waɗansu su tsalle su dire su ce ba san wannan zancen ba, auren da ba za a yi ba kenan. Haka shari'a ta ce neman aure gajere ake. Sannan wani sharaɗin na neman aure a shari'a ba a son bayyanawa, so ake a yi shi a rufe a ɓoye, daga su masu neman sai wanda ake nema a gurinsu, sai kuma waɗanda ka iya zuwa gurinsu a nemi shawara. Ka je ka nemi shawara ga wanda suka san iyawanta suka santa, su maka bayanin irin halayensu, sai wanda za su je su kuma su tambaya akan halayenka ai musu bayani, shi kenan abin da ake so. Domin da ta buɗe duniya ce ta take da mahassada, yanzu nan sai wani ya je maka makalama ya soke ka ya ɓata ka, ko a gurin ita wacce kake neman auren nata, ko a gurin iyayenta, ko a wajen waɗansu masu faɗa a ji a cikin harkar, sai ga abu ya dagule, ko kuma kai a zo a soke ta a gurinka, ko a soki iyayenta a gurinka, sai ka ga abin ya fita a ranka, abin iwar gaji. Saboda haka ake son a ɗan sakaya harkar neman aure, ba a so a dinga fito da ita a fili kowa isa ne saboda wannan matsalar. Sannan wani sharaɗi na neman aure wato a shari'a shine Mutumin da yake neman auren dole ne a lura da siffofinsa, haka ita ma wacce ake neman auren a lura da siffofinta. Shi.